Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a wannan labarin. Labari da dumi-dumin sayan bindiga sun hallaka mutum 33, sun yi awon gaba da dabbobi da dama a Kaduna da Zamfara. 'Yan bindiga sun kashe aƙalla mutum 33 a wasu har-hare da suka kai jihohin Zamfara da Kaduna. 'Yan bindiga sun kashe mutum 30 a ƙauyukan Askawa da Gidan Danunu a jihar Zamfara. A Kaduna kuma, wasu 'yan ta'adda na daban da sojoji suka koro su sun kashe mutum uku, ciki har da fasinja. 'Yan bindiga sun hallaka aƙalla mutum 33 a wasu har-hare da suka kai jihohin Kaduna da Zamfara, kamar yadda The Nation ta rawaito. An kashe mutum 30 a wani hari da aka kai ƙauyen Askawa da Gidan Danunu a ƙaramar hukumar Zurmi, jihar Zamfara. A jihar Kaduna, wasu 'yan bindiga da ke shirin kai hari wani ƙauye sun gamu da dakarun sojoji inda suka fatattake su, amma duk da haka sai da 'yan ta'addan suka kashe mutum uku. Bataliyar sojin ƙasa na Podemo su ne suka samu nasarar fafatawa da maharan har suka kore su. Kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Kaduna, Samuel Aruwan, shine ya bayyana haka a wani saƙo da ya fitar. Ya ce maharan sun kashe wani fasinja a babbar hanyar Zaria zuwa Kaduna, wanda har yanzu ba a gano asalin daga inda ya fito ba. Mr. Aruwan ya ce dakarun sojojin sun kawo wa gwamnati rahoton cewa sun samu nasarar fatattakar wasu 'yan bindiga a wani wuri da ke kan hanyar Zaria zuwa Kaduna. Ya ce 'yan bindigan waɗanda jami'an soja suka kora sun canja hanya inda suka farmaki ƙauyen Dinki kuma suka kashe mutum biyu, Abubakar Sani da Abubakar Sale. Hakanan kuma sun harbe wani fasinja har lahira, wanda a halin yanzu ba a gano ko ɗan wani gari ba ne. Kwamishinan ya ƙara da cewa maharan sun shiga ƙauyukan Mashashiya da Farguza inda suka yi awon gaba da dabbobin kiwo. Ya ce 'yan bindigan waɗanda jami'an soja suka kora sun canja hanya inda suka farmaki ƙauyen Dinki kuma suka kashe mutum biyu, Abubakar Sani da Abubakar Sale. Hakanan kuma sun harbe wani fasinja har lahira, wanda a halin yanzu ba a gano ko ɗan wani gari ba ne. Kwamishinan ya ƙara da cewa maharan sun shiga ƙauyukan Mashashiya da Farguza inda suka yi awon gaba da dabbobin kiwo. A wani labari kuma, shugaban ƙasa Buhari ya gana da sabon hafsan sojin ƙasa, Manjo Janar Faruk Yahaya. Shugaba Buhari ya gana da sabon hafsan sojin ƙasa, Manjo Janar Faruk Yahaya, a fadarsa da ke Abuja. Wannan shine karan farko da shugaban yake ganawa da COAS ɗin tun bayan naɗa shi a wannan matsayi. Duka duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.